Matasan da aka koya wa sana'o'in hannu domin dogaro da kai. Sannan kuma ya ja hankalinsu da su ƙaurace wa shan miyagun.
Baba.
Me ya faru?
Baba.
Kai! Me ya faru?
Ladidi ce ta ƙona ɗakin kishiyarta da mijin da kishiyar duk sun ƙone.
Me kace?
Me kace?
Da kishiyar da mijin duk sun ƙone.
Kai da Allah fa mana baki. Shegen yaro mai shegen mugun alkaba'i. Yarinyar ta yi aure ma ba za a bata ta huta ba, an diga binta da shegen mugun alkaba'i kenan.
Wai Asabe, wannan wani irin magana ne? Ya za a kawo magana ba za ki yarda da ita ba? Kowace magana ce za ta zama ƙarya? Wato ke in ba abu bai miki a zuciya ba, shikenan shirme ne kawai.
Shige ka tafi da Allah ka ba mutane waje. Munafiki kawai. To kai kawai daga yaro ya zo ya faɗi magana shikenan sai ka ɗauka ka kama. Haka ake yi? Ya za a Asabe ta kona mijinta? Mahaukaciya ce ita?
A wayewar garin yau ne muka samu labarin wata mata mai suna Ladidi, a inda zafin kishinta ya sa ta banka ma ɗakin kishiyarta wuta, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwar mijinta har lahira. A yayin da kishiyar take asibiti, rai kwakwai mutu kwakwai. Ita kuwa gogar taku Ladidi, tuni jami'an tsaro sun damƙe ta, a halin yanzu ma ta fara girbar sakamakon abin da ta shuka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna
Ke, kin sama. Ya sunanki?
Ladidi.
Ladidiwa.
Ladidi. Ahmed.
Madam Ladidi. Ina so ki mun bayani cikakke akan abin da ya faru tsakaninki da mijinki.
Mijina.
Ba magana ake miki ba ne? Za ki faɗa? Tashi!
Zan faɗa, wallahi zan faɗa.
A yau ne zaman kotu ya zo mana da sabon salo, a inda Alkali Khalil ya saurari ƙararraki da dama. Daga cikinsu akwai ta Ladidi Mahmud, wadda ake zarginta da hallaka mijinta ta hanyar bankawa ɗakin kishiyar ta wuta, wanda ya sanadiyar hallaka mijin da kuma jikkita kishiyar. Alkali Khalil ya ɗaga sauraron wannan ƙara har sai 12 ga watan 10 1913.
Yawwa malam. Gashi nan mun zo da lauyoyin. Sun je sun samu ganin Ladi. Kawai kuɗi suke ba suke buƙata.
Nawa suka ce suna so?
Malam, 250,000 ne kacal.
Asabe, 250,000 shine kacal?
Eh.
Asabe, ba kiyaye haka. Inda ake da tabbacin saukan damuna, Ai nan ake sa rai cewa shuka za ta tsiro har a ci amfaninta. Amma wannan neman kuɗi naki a wajena ai tamkar sanya rai ne cewa za a iya noman shinkafa da alkama a tsakiyar kwaltar da ke cikin Sahara.
Ni fa ban gane me kake nufi da wannan dogon misalin naka ba.
Banda abin Asabe, ta yaya za a samu wannan kuɗi a gona? In ma za a samu, ai ke kin fi kowa sani.
Ni da ban na san haka zaka ce, kuma wallahi ban yi mamaki ba. Domin ko duk inda yaro ya kai da iya tsallara fitsari, to daga ƙarshe dab da kafarsa zai sauka. Don haka kuma na san kana da masaniya, ai nan gidana ne, ba naka bane.
Dama ai kowa ya san naki ne, kuma ke kika ce dama mu dawo cikinsa.
To ka shirya, don kwa siyarwa zan yi, in fanshi ran yadda ni kaɗai na sha wahalan aihuwarta. Kuma sanin kanka ne, ka san da kai ne a tsare dole ne zan yi iya fafutukata. Ko don asirinmu kada ya tono. Amma shi ne kai wahala ta taso mana, ka kau da kanka kuma ka naɗe hannayenka. Don haka sai ka nemi wajen kwana, idan ma cirani za ka yi ko kuma yawon dandi za ka je, ni ba abin da ya dame ni, ni dai gidana kawai nake so a bani. To shi ke na ranka ya daɗe, in Allah ya da a cikin satin nan zan kama.
Ba komai.
Yawa, kai ƙoƙari sosai.
Ina sauraron ki.
Yawa.
Ba komai.
Na gode.
Asabe, Asabe, wato ke burinki kullum na saba wa Allah ne ko? To ki sani, kamar yadda kika naɗa darduma nan, shine misalin da Allah ya yi wa al'ummatan baya saboda sabo da suke yi da kuma ɗagawa bisa ga dokokin Allah. Idan har gaskiya ne Ladidi tana da gaskiya, menene sai an biya kuɗi za ta fito? Idan kuma ba ta da gaskiya, don me za mu biya kuɗi? Aiwa shari'ar Allah ta ka haye. To ki sani, ni babu ruwana a wannan marra.
Wakilin wanda ake ƙara, ko yana da bayani da zai yi akan wadda ake tuhuma, wato Ladidi, ta yi gum da bakinta akan abin da ake tuhumarta a kai?
Ya mai girma mai shari'a, ina da shi. Idan kotu ta yi la'akari da yadda ake gudanar da wannan ƙara, an kasa gabatarwa da kotu da ƙwararrawar shaidodi da za su tabbatarwa da cewa Ladidi ne ta aikata wannan laifin. Ya kamata kotu ta gane cewa ba wani abu ake neman Ladidi da shi illa ɓatanci da sharri da neman ɓata mata suna a rayuwarta. Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu mai alfarma ta yi watsi da wannan tuhuma da ake wa Ladidi.
Lauyan mai ƙara, ko kana da wata hujja da za ka gabatar wa kotu akan abin da ake ƙara?
Ya mai girma mai shari'a, mu ko muke da gamsassun hujjoji da za su tabbatar ma wannan kotu cewa Ladidi ita ta aikata wannan mummunan zargi da ake mata. Saboda a lokacin da ta cinna ma ɗakin nan wuta, take zazzaga masa fetur, akwai waɗanda suka ganta. A lokacin da mijinta Aliyu da ita Ruƙayyar suke ƙoƙarin su ceci ransu, ita kuma tana ƙoƙarin ta kulle su da kwaɗo, akwai waɗanda suka ganta ido da ido. Ya mai girma mai shari'a, zan so wannan kotu mai adalci ta bani dama in gabatar da shaidata ta farko, wacce ita ce Malama Ruƙayya.
Kotu ta baka dama.
Malama Ruƙayya, bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, wannan ita ce Malama Ruƙayya, wacce Allah ya tsiratar da ita a lokacin da Ladidi ta kai musu mummunan farmaki ita da mijinta. Ta tsira da munanan raunuka da kuma ƙuna a tattare da ita ana gani. Mun roƙi izinin likita ya ba mu dama mu taho da ita domin ta ba da shaida. Sanu malama. To Allah ina so ki daure ki yi magana ki ba da shaida. Malama Ruƙayya, zan so ki yi wa kotu bayanin abin da kika sani a ranar 3 ga watan 3 a shekara ta 2013.
Na kasance a ɗaki tare da mai gidanmu a wannan rana. Ba mai aune ba, sai muka ga Ladidi ta jijjiga taga, ta jefo mana wuta a kanmu. Nan take ta ɗauko mai ta dinga wasawa a kanmu. Wuta ta kama a ɗaki ganga-ganga. Kafin mu kwaci kanmu ni da shi, ni dai na buɗe ido, na ga kaina a asibiti. A nan kuma aka bani labari a sanadiyyar wannan mai gidanmu ya rasu. Ladidi ta san gaskiya nake faɗi, ba ƙazafi na mata ba. Amma ya mai girma mai shari'a, ni na yafe ma Ladidi, saboda Allah yana son mai yafiya. Don haka ni na yafe mata.
Objection, my lord. Ba sabon abu ba ne a duniya kishiya ta wa kishiya sharri a kowane jinsi na duniya da kuma kowane launi na ƙabilu. Idan kotu ta tsaya ta yi la'akari sosai, babu aminci cikin karɓar shaidan kishiya da kishiya. Idan an ce za a karɓa, sakamakon da ake samu mafi yawan lokaci sakamako ne rashin adalci.
Har yanzu dai muna fagen tara hujjoji da kuma shaidu akan wannan shari'a da muke gudanarwa ta Ladidi Mahmud. Tattare da cewa kishiyarta ta ce ta yafe abin da aka yi mata, ai shi ma mijinta yana da haƙƙi a kanta, wadda idan bincikenmu ya nuna mana cewa ga abubuwan da ta yi wa mijin, kotu tana daidai da ta yi mata hukunci akan abin da ta aikata. Da wannan dalili ya sa wannan kotu mai adalci ta ɗaga wannan shari'a zuwa 10 ga watan 4, 2013.
Hajiya Karimatu, me za ki iya cewa da wannan kaddara da ta sami ɗanku wanda al'umma suke ta kallon shi a wani iri?
Kaddara ka ce? Ai wannan ba kaddara ba ce ba. A kashe min ɗa da gangan ka kira min kaddara? Ai matsalar auren matsiyatan kenan. Wallahi kai ba ita ba ma iyayenta da kakanninta ma sun ji kansu bala'i. Domin a shirye nake domin ɗauki fansar ɗana, duk wani kadarori na a kasuwa suke. Kuma sai na sai da su na tunkari shari'a, wallahi sai na ga bayansu, sai sun rena kansu wallahi, domin ku za su zan nuna musu cewa ba su kashe banza ba wallahi.
Alhaji, me za ka ce dangane da wannan babban rashi da ya same ku?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba abin da zan ci. Sai dai abin da zan ce, ina yin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Ina yin gaisuwa zuwa ga halarar Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji da ya halicci wannan yaro, ya halicci mu, shi ya karɓi abinsa. Kuma duk halitta tana da ajali da Allah ya ba mu da ba za ta wuce wannan ajalin ba. Wajibinmu ne mu yarda da kaddara. Yana daga sharaɗin imani yadda da kaddarar Ubangiji mai daɗinta ko kuma kishiyarta.
Kaddara malam. Ka ce kaddara? Me yasa ka kai wani? Malam, me yasa ba ka kishin yaron nan? Dama fa na ga take-taken ka ba ka ƙaunar yaron nan.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Haka sanda aka kawo gawarsa, ka je ka buɗe fuskarsa, ka kalle shi ka ce wai alhamdulillah.
Da Allah ɗana, ina roƙon arziki idan za a sa wannan shirin a cire abin da mai ɗakina ta faɗa. Domin wannan taɓargazar da aka yi na kisan ɗana, mace ce a cikin mata ta aikata shi. Sannan kuma ita ma wannan kuma sannan abin da mai ɗakina ta faɗa cikin wani zance ne da mace ta faɗa a cikin mata. Ba mu da abin da za mu ce akan wannan rashi da ake na ɗanmu, sai dai mu ce mun yarda da ƙaddarar da Allah ya ɗora mana.
Makaranta ta fari nan ake koyarwa, makarantar tsakar gidan su Inna da Baba. Iye da hali mai kyau koko.
A ranki ya daɗe, shin wannan aika-aika da aka aikata miki wai gaskiya ne kin yafe?
Eh, gaskiya ne, ni aka yi wa laifi kuma ni na ce na yafe.
Ta fari nan ake koyarwa, makarantar tsakar gidan su Inna da Baba. Iye da hali mai kyau koko.
A ba kya ganin wannan yafiya taki za ta iya zama wata ƙwarin gwiwa ce ga 'yan uwanki mata masu irin wannan mummunan ƙuduri?
Ba na ganin zai zama abin koyi ga sauran mata, domin ko babu wanda ke son ya yi abin da daga baya zai zo yana nadama. Sannan kuma duk inda yafiya take, babu abin da zai biyo baya sai nagarta. Don ni gaskiyar magana, tun kafin a je kotu, na yafe wa 'yar uwata Ladidi abin da ta aikata a gare ni. Domin kuwa idan kun lura, za ku ga tana ɗauke da juna biyu, wanda sanannen abu ne cewa duk wanda take ɗauke da juna biyu akan same ta da zafin rai, wanda shi kanshi wannan zafin rai zai iya ingiza ta ta aikata abin da ta aikata a gare ni. Duk da cewa yin fushi mai zafi ba daidai ba ne. Shi a musulunci so ake mutum ya dinga tunkar zuciyarsa wajen haƙuri. Saboda faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa mafi alkhairin cikinku shine mai wuyar fusatawa, sannan yake da saurin saukowa idan ya fusata. Haka mafi sharrin mutane shine wanda yake da saurin fushi, sannan yake da wahalar saukowa idan ya fusata.
To yanzu wanne kira zaki wa ga sauran 'yan uwanki mata kasancewar wannan zafin kishi da ya jawo aka aikata miki wannan abu?
Eh to, ni abin da zan ce tunatarwa ce kawai ga 'yan uwana mata. Domin kuwa shi kishi dole ne, amma bai kamata idanunmu ya dinga rufewa ba. Muna manta cewar hikimar Allah ce wanda shi ya baiwa kansa saninsa. Ya halitta wa maza da su auri mata huɗu idan har za su yi adalci. Yanzu haka abin da ya bayyana a idanuwanmu, haka zalika yanzu abu ya bayyana Ƙarara a sassan ƙasa na duniya. A sassan duniya daban-daban mata sun fi maza yawa nisa ba kusa ba. Kin ga kenan babu wata maslaha da zaki ce mijinki ke kaɗai zai aura. Domin kuwa su sauran matan da ba su da maza, ya za su yi da ransu idan suka rasa wanda za su aure su? Kun ga zaman su haka akwai haɗari, domin kuwa tana da buƙata irin taki a matsayinki da kike da miji. Don haka dole ta ɓullo wa biyan buƙatarta ta hanyar da bai dace ba. Sannan kuma idan ta zama karuwa, ita ce za ta ƙwace miki miji kina ji kina gani, kuma dole ki haƙura. Kin ga kin ki zaman kishi da ita wanda ya halatta, sannan kin zama kishiyarta ta hanyar haram. Sannan kuma idan mun ɗauka hana miji ƙara aure cinyewa ne, to da sannu mu ma yaran da muka haifa za su rasa wanda za su aure su. Don ma da tsautsayi su fada karuwanci, domin su ma karuwan ai 'ya'yan wasu ne. Ko su waɗanda marasa tunanin cikinmu suke son su yi koyi da su, wanda su ne suka bijirewa tafarkin Allah. Sun haramta halak amma kuma sun halatta haram, domin kuwa su suka ƙirƙira yin ƙawa a matsayin kishiya. Sannan sun fara fuskantar matsalolin cunkushewar mata. Misali, kamar a ƙasar Germany, bincike ya tabbatar da cewa suna da rinjayen yawan mata a kan maza da adadin da ya kai miliyan 5. Haka a New York kaɗai mata sun fi maza yawa da alƙalami na miliyan 1. Haka kuwa a America kaɗai mata sun fi maza yawa da miliyan 7.800. Haka Russia mata sun fi maza yawa da adadin miliyan 9. UK kuwa da miliyan 4 mata suka fi maza yawa. Don haka ku auna ku gani ina sauran za su kai kansu. Babu wata cinyewa sai bin dokar Ubangiji. Don haka ina kira ga 'yan uwana mata da mu ji tsoron Allah.
Makarantar farko ita ce abar duba. Makarantar farko ni ba za na raina ba. Makaranta ta fari nan ake.
Baki fahimce ni. Hajiya, baki gane ni ba. Yaya za a yi uba da ya haifi ɗansa, amma a ce ɗansa ya mutu bai baƙin cikin mutuwarsa? Ballantana ni da na rasa. Wani kuka zan yi wa Aliyu wani ballantana ni da Allah ya bani haihuwar dinariya a cikin 'ya'ya. Hajiya, dole in bakin ciki in kuka. Fahimta ta ce baki.
Fil jannati. Wannan bawan nawa da i godiya a gare ni, na karɓi 'ya'yan itacensa, na karɓi 'ya'yan itacen zuciyarsa, to ku gina masa gida a cikin aljanna. Wasammuhu baitul hamdi. Sannan ku rubuta sunan wannan gidan gidan godiya. Fakkin wannan hadisi, in an kula da abin da manzon Allah ya faɗa, abin da yasa ya ambaci 'ya'yan itaciya, saboda su 'ya'yan itaciya tsiro ne daga cikin itaciyarsa, haka shi ma ɗan mutum tsiron zuciyarsa. Kin ga idan an raba ka da shi, an raba ka da tsiron zuciyarka. Hajiya, ban yi alhamdulillah idan farin cikin mutuwar ɗana. Na yi hamdala ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un don in amfana da irin abin da bayan Allah idan sun yi suke amfana a wajen Ubangiji.
Alhamdulillah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Aliyu. Malam, ka yafe ni akan mummunan zaton da na yi maka. Ka yafe ni.
Na yafe miki.
Ta cewa a tsanake ta aikata wannan kisan kai da ta yi, sai da ta tanadi lokacin da ta san cewa ba ita ce ke da girki ba, sannan ta tanadi makamashin da za ta ƙona mijinta da kishiyarta. Na huɗu, Ladidi Mahmud ta banka wa mai gidanta wuta ne, sa'an nan daga baya ta sa sabon kwaɗo ta kulle ƙofar a dalilin yunƙurinsu na ƙoƙarin cetar da rayuwarsu. Bisa dogaro da waɗannan hujjoji, kotu ta tabbatar da cewa Ladidi ta kashe mijinta ne kisa irin na gilla kuma bisa ga niyya, wanda aikata hakan saɓawa Allah ne. Sannan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya tanadi hukunci da za a yi wa wata rai a yayin da ta kashe wata rai, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Ga
Bayan haƙƙina da kike takawa, yanzu kina so ki shiga haƙƙin Allah? Eh, Asabe, babu yadda ban yi da ke jiya akan ki shigo ɗaki ba, amma kika yi watsi da abin da na gaya miki. Eh, Asabe, ki dinga keta martabar aure, yanzu wannan shine mafi a'ala a gare ki?
To bari ka ji na gaya ma. In dai kwanciya cikin wannan ɗakin ne, ni wallahi ban san ran da zan yi. Haka kawai a zo a ajiye mutum ba abinci kyakkyawa na kirki, sai dai kullum a zo a dinga buwayen mutum. A kan me? Ai na gwammace na zo mu kwanta a nan hasken watan ya dinga bugan mu.
Yanzu Asabe, ni za ki cewa bana baki abinci? Ba kya gode Allah? Duk irin ƙoƙarin da nake ke ba kya gani? Tun jiya nake jin rediyon nan yana ƙugi, in banda waƙoƙin banza na Yahudawa ba abin da kike ji. Kuma ni da ke muka yi magana akan cewa ƙwaƙwalwar yaro kamar gam take, duk abin da aka koya mishi sai ya ɗauka. Me zai hana ki koya mata alkhairi? Ga tashoshi nan da yawa da zaki ji karatun Ƙur'ani, da zaki ji ƙasidai na yabon Annabi, sai kin kamo irin waɗannan waƙoƙi.
Ai ta nan kuma ka bullo?
To ni dai na gaya ma wallahi ban sake kwana a cikin wannan ɗakin. Har sai ka yadda zaka ciyar da mu da abu mai kyau kafin na shiga na dinga kwana. Tashi mu je cikin kwana. Ni safiyar ta yau.
Asabe ta ya gaba ɗaya ni kin bani mamaki. Kawai shi kenan ni sai a maida ni saniyar tatsa? A maida ni ba san me nake ba? Eh, kar ki manta ba wancan adashen da muka yi, wancan turmin kin ɗiba babu bayani, wannan kuma sannan a sake dawo a ce he he a maida ni wawa sha sha sha. Ko kuma ni ba san me nake ba ne? Hi kenan, hi kenan, ba san me nake ba. Wancan adahen hiru, wannan ma kuma a ce min hiru. Ko? Hi kenan, haka nan na jinginar da gona ta, na sa kuɗin adahe, har yanzu kuma babu bayani. Eh? Haba.
Haba ɗan Haru. Wancan abin da aka ya riga ya shige kuskure ne. Ni da kai fa babu ba ma ɓaci. Dan Allah dan Annabi ka taimaka mu. Wallahi matsala nake da shi. Haba ɗan Haro.
To.
Kai fa nawa ne.
A hoto ai na ka rayuwa ne. Kawai mutum dare hi kuma ya ma rana.
Ko Allah ka taimaka.
Ɗan Haru, ba ka da hankali ne?
A dama magana adahe.
Imin shiru. Idan ita a matsayinta na mace ta nuna rashin hankali ta keta haddin aure, kai a matsayinka namiji ya kamata kai haka?
Haba malam. Me yasa sai ka gani da baki ne ka zo ka dinga wulaƙanta ni a gaban su? Wannan wani irin cin zarafi ne haka?
Kaga, tashi ka bar gidan nan yanzu nan.
A kawai ni a sabakin karna fa. Alquran, alqur'anin billahi allazi la ilaha, kawai ni ka cuce ni, kawai kin cuce ni Asabe wallahi.
Haƙuri dan Allah, zan zo na same ka. Wannan ai cin mutunci ne. Ya zo ya yi sallama, so kake na leƙa ƙofar gida ka ce na yi leke? Eh, na ce ya shigo ya zauna, ya zo ya zauna, muna magana ne akan adashi. Ko so kake sai na je makota su san halin da nake ciki?
Tarin buhun hauka da jahilci shi yayi katutu a kwakwalwarki.
Malam, ni ka zaga ka ce wa jahila?
Allah ya sauke.
Ka zage ni ka ce min jahila? To wallahi in Allah ya yarda sai na nuna maka harshen jahilci. Kan uba?
Makarantar farko ita ce abar duba.
Wato Ladidi, ina so ki sani aure ba abin wasa ba ne. Kada ki kuskura ki yi wasa da shi. Abu ne mai girma. Kuma haƙƙin mijinki a wajenki ya fi wanda nake da shi a wajenki a yanzu. Ki karrama shi, ki daraja shi, kuma ki ba shi girma. Sannan duk wani abu da baya so kada ki yi shi. Kuma ki amintar da iskar da za ta fita daga gare ki ya zuwa hancinsa. Ki ƙoƙari ki zamto mar hasken da zai kalla a duk lokacin da idonsa yake cikin duhu. Kada ki zama mai ɗaga sauti a duk lokacin da kunnuwansa ke buƙatar hutu. Kada ki fifita son ranki akan abin da baya so. Ki zamto makullin taskar farin ciki a gare shi a duk lokacin da ransa ya ɓaci. Kuma kada ki mar magana a duk lokacin da yake cikin fushi, sai dai faɗar na'am ko kuma Allah ya huci zuciyarka. Kuma a duk lokacin da wani abu ya samu tsakaninku, kada ki kai ƙorafi. Kina ji na Ladidi? Kada ki zamto almubazzara. Duk abin da za ki amfani da shi, ki kimanta shi yadda ya dace.
Haba malam, ai sai ulcer ya kama min yarinya. So kake ulcer ya kama ta? Ya ma za ka ce ta iba abinci kaɗan?
Sannan ko da kin samu a cikin danginsa akwai wawaye, to ki haƙuri, kada ki kuskura ki yi rigima da su. Sannan kuma kar ki kai mar ƙorafi. Ki yi ƙoƙari ki tambayi unguwa, in ya so in kin zo mu sai mu san matakin da za mu ɗauka a kai.
Yauwa, mu je mu ci ubansu wallahi.
Ki girmama iyayensa, sannan ki kame harshenki a gurin abokansa. Babu wani abu da yake cikin zaman aure face haƙuri. Don haka ki zamto mar tamkar gawa a gaban mai yi mata wanka.
A'a, ai ita tana da ranta. In ta mishi haka kuma ai sai ya raina ta.
Asabe, ba fa na so kina min irin wannan abu.
Idan za ki saurari abin da nake faɗa ki saurara, in ba za ki saurara ba ki kama hanya ki fita.
Ai ni daman na san tun da ka kira ta ɗaki kuna kuskus, na san kana ba ta shawara ne abin da kuma ba amfanar da ita zai ba, sai dai ka janyo mata cuta.
Makarantar farko ita ce abar duba. Makarantar farko ni ba za na raina ba. Makaranta ta fari nan ake koyarwa.
Gimbiya sarauniyar mata, ina so zan fita, me kike so na so miki?
Da abin da kaga ya dace da ni ai kafi ni sani.
Ƙwarai kuwa. To ina so zan tafi. Ki min addu'a kin ji? Kin gaji ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Daga ina haka?
Dama makaranta zan wuce ne, shi ne ce bari in biyo ta nan in ci abinci saboda in na zauna jiran na gida zan iya makara.
Ba na faɗa maka ba? Tun kafin a yi nisa gashi cikinka na kawo ka? Ran nan na ce ka tsaya ka ci abinci kana min yanga, yau kaɗan zan zuba maka za ka gane kuran.
Kawai sai ka wuce ci abinci, ni dai zan fita.
Yau sai na zuba maka ɗan kaɗan.
Ya shiga kai ta za abin nan. Na kaɗan na ki bari.
Ɗan kaɗan zan bashi, ba za ka ƙoshi ba yau.
Wannan dai ya rage na. Ayya. To madalla, Allah ya miki Allah ya miki albarka.
Ka sauka lafiya.
Shi yara ke ɗauka shi suke ta yin koyo, su haddace shi ka rasa a ina suka yi koyo. Makarantar farko nan ne suka koyo, a yi nazari a kula da yara 'yan makaranta.
Sai da zuwa. Na kwana.
Subhanallah. Amma dai baka ji ciwo ba ko? Sorry.
Lafiya kuwa? Yanzu wannan tangaran da siyo ki shi ne aka fasa shi don mugunta? To wallahi ran kwasa sai an biya ni wannan tangaran nawa.
Haba ƙaramin ango, haba me haka?
Eh? Cewa ma kike yi haƙuri saboda albazara ce ke? Saboda ba ke kika lalata kuɗin kika siya ba?
Haba haba haba, bari mana. Ka bari ka yi haƙuri. Zauna bari in kawo maka wani abinci.
Ah, bar shi kawai, zan ci school.
Za ku yarda da ni idan na ba ku labari kaɗan daga abubuwan da na ga yana faruwa a cikin gidanmu, wanda shi ne ya tsuguna ya haifi zamantakewan nawa da marigayi Aliyu.
Allazi wahidi iya. Iya allazi wahidi.
Allah ba da sa'a.
Sadaka da girma take.
Kai fita ka ba wa mutane guri.
Wahidi wahidi iya.
Ko ba ka ji ne?
Ba abincin ne?
Ya ƙare.
Wannan fa?
Ni nake so in ci da, to kuma ya ishe, shi ne na bar shi.
Amma kuma kika bar shi a buɗe? Ki sani hakan da kike yi almubazzaranci ne kuma rashin nuna godiya ne ga Ubangiji. Kuma sau tari na gaya miki, ki daina yi wa almajirai tsawa, babu kyau. Besides ma kuma ga abincin kin hana shi kuma kina ta hantararsa. Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba, ko kuma kin sani ki sake sani. Hausawa sun ce duk gidan da ake wulaƙanta abinci, sannan a hankali wataran sai an nemi abincin an rasa. Wannan kuma akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inda yake cewa wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin.
Wannan abin da ke aikatawa ɓarna ne, babu kyau, haɗari ne, kuma Allah baya son haka. Saboda haka ni ma ina jan hankalinki da ki daina, babu kyau.
Ita tarbiyya daga gida ake farawa. Makarantar farko ita ce abar duba.
A'a. Ladiyo, yanzu abincin ne kike wasa da shi haka?
Ba za na raina ba.
Uwaki.
Makaranta ta fari nan ake koyarwa.
Asabe, ba na faɗa miki duk lokacin da yarinyar nan ta ci abinci in ta rage a alkinta shi saboda a ajiye wa almajiri in ya zo a bashi ba? Ya kamata ki tunanin waɗansu fa ba su samu wannan abincin ba, suna can suna nema ne. Mu kuma gashi Allah ya ba mu.
A'a, dakata. Wasu su waye wasun? Kana nufin iyaye na kenan? To ai ni iyaye na sun ƙarfin su ci wannan abincin. Ka duba wannan shinkafa ce fa kawai sai soyayyen manja. Babu ko yaji dan banza a ciki. Kuma me yasa duk lokacin da zaka tashi zagin Aladiyo sai ka dinga zagin uwarta? Me yasa ba za ka dinga zagin ubanta ba? Eh?
Makarantar farko ita ce abar duba. Makarantar farko ni ba za na raina ba. Makaranta ta fari nan
Ka faɗa mana. Me yasa kai shiru? Da ka bani amsan mana. Me yasa kai shiru? Ina daidai da na baka amsan da duk za ta fito daga bakinka.
Makaranta ta fari nan ake koyarwa. Makarantar tsakar gidan su inna da baba.
Ai mu mun san duk birin da yake cin ciyawa a maimakon ayaba, ko ya ki ko ya so, sunan shi akuya.
Ali. Ni fa ba zan ɗau wannan abubuwan da kake min a cikin gidan nan ba. Ya za a yi a ce kana fifita almajiri a kaina? Ba zan ɗauka ba fa. A'a, haka ake yi ne? Shikenan kuma dan na hana shi abinci sai ka dinga yi min masifa har kana min wani wa'azi da tafsiri? Eh, okay. Dan iyayena ba su da kuɗi, dan iyayena talakawa ne, shi yasa ake min hakan nan ai. Amma kuma in aka bi diddigi kowa ma iyayen shi ai talaka ne.
Abin da kika aikata yanzu ya nuna min cewa har yanzu kina da ƙuruciya irin ta 'ya'yan karya. A zantuka na kaf da na yi ban ambaci iyayenki ba. Amma ke gashi yanzu kina kawo zantukan iyaye. Kin ga abin da nake so da ke, ni na miki nasiha ne saboda ki zama mace ta gari. Amma idan kin ji zafi ki yi haƙuri. Zancen almubazzaranci da abinci kuma ba zan taɓa sa miki ido in ƙyale ki ci gaba da abin da kike so ba.
Kawai kan wani almajiri ko wani zo ka duk yi min masifa, ni ba zan ɗauka ba. A shikenan mutum bayi da kacibis a cikin gidan shi sai yadda aka da juya shi kamar wani stiyarin ɗin mota, wallahi ni ba zan ɗauka ba.
عليك يا
Ladidi. Ladidi. Ki tashi, asuba ta yi. Ki tashi ki raka ta alfajar. Ni na tafi masallaci.
Asabe. Asabe. Asabe!
Ya lafiya, me ya faru kake ta kwala min kira sai ka ce wani tsohon bazawari? Lafiya kuwa? Ah, yaya me ya faru?
Anya Asabe, kina son yin alkhairi kuwa? A ce duk lokacin da aka neme ki da alkhairi ke ba za ki fahimce shi ba, sai dai ki mishi wani kallo na baibai. Anya kuwa? Anya Asabe? Shekaran jiyan nan na zo na tashe ki da asuba ki sallah, kika buɗe ƙofa, amma abin da kika mun tsaki. Jiya jiyan nan na zo na tashe ki hakkin buɗe ƙofar, amma kafin idar da alwala Asabe kika koma kika kulle ƙofar nan. Ba irin bugawar da ban yi ba ki buɗe ƙofar nan, amma kika ki. Shin wai ke baki da wata buƙata ne da zaki roki Allah ya
Dakata. Idan ma ina da bukatan kunci da matsala, in ina tare da kai zai kare ne? To dan Allah, idan dai akan wannan ne, kada ka sake tashi na idan ina bacci, saboda idan har ina tare da kai kunci da wahala ba zai kare ba wallahi.
To ai baki sani ba. Ita sallah da addu'ar daren nan da kike gani tana kau da kunci a zukatan ɗan adam ba kaɗan ba. Kuma sallar daren nan da addu'a da kike gani waraka ce ga dukkan wata cuta da take gangar jikin ɗan adam.
Kai dai bari ka ji na gaya maka malam. Daga yau idan ina bacci kar ka sake tashi na. Kai dai da talauci yawa tara-tara a cikin zuciya, in ka ga dama za ka yi ta tsayawa ne daga nan har iyakacin ƙarshen rayuwarka, damuwanka ne, ni ba damuwata ba ne. Saboda haka ka sake tashi na. Saboda ko in na tashi da asuban ma, na san kafin wani asuban ya zagayo sai ka kuma mun kunci da bakin ciki a cikin zuciyata. Saboda haka kar ka sake tashi na. Kana ji na ko? Zo ki shige.
Ko baki sallah ba ne har yanzu?
Yau. Ali, kar ka kuma tashi na ina bacci. Ka ji ko? Na lura duk kai kake addasa min ciwon kai in ina bacci. Akan me zaka dinga tashi na kai naka mana? Dole ne? A banni in rana yayi na yi nawa in na tashi.
Ba ki da masaniyar abin da Allah ya ce ne? Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kin ga kenan babu maganar cewa sai dai a barki lokacin da kike so ki yi sallah. No. Saboda kowace sallah akwai lokacin da aka ware mata wanda shine nata.
Amma ba ce in rana ta fito mutum yayi ba zai karɓi ba ko? Eh? Kuma ni ba ni da nutsuwa, kuma sallar nan in za a yi ta dole sai da nutsuwa. Kar a kuma tashi na.
Haka kuma abin da nake son sanar da ke shi ne, duk wanda ya bari rana ta fito kafin nan yin sallah, to ki sani baya cikin marabauta a wannan rana. Saboda haka addu'ar da zan miki shi ne Allah ya sa ki gane gaskiya kuma ki bi hanyarsa. Kin ji?
Duk kar ka kuma tashi na da asuba. Kar ka kuma tashi na da asuba. Ladan ka daban nawa daban ne za ka zo ka dinga tashi na ina wannan, kar ka kuma tashi na da asuba.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Anti Ladi, na yini?
Lafiya lau. Wai ku me yasa ba ku san ya kamata ba ne? Ku idan za ku zo gidan mutane ba za ku fara kira ba ku ji in akwai daman zuwa, in babu ku ji, sai ku ɗauka kawai ku taho gidan mutane, menene?
Ba wani sako ba ne, daman ziyara ne da sada zumunci muka zo.
To, an gode da ziyarar.
Yaya Alim baya nan ne?
Baya nan. Akwai wani saƙo ne?
A'a, dama ba wani abu ba ne, mun zo miki ziyara ne da sada zumunci.
To, an gode. A gaida gida.
Kin ga matan nan ko tana da rashin lafiya kar ta je ta ɗauko wani abu ta buga mana. Gaskiyanki ne, gashi abun nata kamar a haɗe da hauka ake. Gara mu tafi. Mu je.
Wani wallahi kina bani mamaki. In siyasar da za ki wani ki ɗan taɓa abin da bai taka kara ya karya ba, amma kin kasa karɓa, sai ka ce ba mace ba. Wallahi ne, ke wace iri ce? Shi namiji gwada mishi ake sarauta da mulki. Lallaɓa shi zaki a hankali da dabara da siyasa da wayo, sai ki lallaɓa shi ki karɓa.
Amma ke kin sake kawai komai ya ce miki ham, komai ya ce miki ham. Haka ake yi? Ke gaskiya ne? Eh, abin da dai na gaya miki kenan. Ki samu ki lallaɓa shi fafa. Ni bari na shige sai na ji sako daga wajen ki. Kin ji ko?
Da hali mai kyau.
Ina za ki je?
Falo zan je in kwanta.
Falo. Wai, Ladidi, me yake faruwa ne? Eh, me yasa kika tsiri wani hanya ta ƙaurace mu kusan ko da yaushe? Na lura duk lokacin da na shigo ɗakin ki sai ki nemi mun yi faɗa. Wani lokaci kuma ma ƙarya kike min, amma na sani nake ƙyale ki. Ko kina cewa ma ban san ma abin da ya faru tsakanin ku ba ne da su Salima da suka zo gidan nan, abubuwan da kika yi musu na rashin mutunci. Ya kamata ki sani ni mijinki ne, ya zama dole ki min biyayya.
Ni ba ni na ga abu ina so ba, kai da kanka ka ga abu da idanuwanka ka sa kuɗinka ka siya dan kana so, ba ni ba. Ba na son warin shi, warin shi damuna yake. Kuma zancen su Salima da kake wannan magana, me suka ce na yi musu? Ok, duk sun kawo maka gulma ba? To ka faɗa musu ni dukansu ba abin da suka isa su yi min. Nan gani, nan bari, kuma ba zan kwanta a ɗakin ba. Haka mijina ya ta fuskantar matsala daga gare ni, ba dare ba rana. Na dinga jefa shi masifa iri-iri, yana haƙuri da ni. Har sai da ta kai